Albarka na hilu talibul ilm, cikin laduban da aka koya wa ɗalibai ga malamin su: wala tunadi bismihi mujarrada, kada ka rinka kiran sunan malamin ka ƙarara a tsirara, shine mujarrada. Asa akwai wanda suke wannan, in suna so su wulakantar da shi malamin, sai su ko labari suke bayarwa sai su kira sunansa, ko malam wani ma ba za su faɗa ba. To wannan ba sifa ba ne, ba ɗabi'a ta ɗalibin ilimi ba. Wanda kaga yana magana yana kiran sunan malamin sa ƙarara, ba cewa malam wani ko shek wani, to babu kimantawa a ciki. Aw ma laqabihi, ko kuma ka hada da laqabinsa, ka kaulika ya shek fulan, so ake ka ce ya shek fulan, ai ko kuma ya shek fulan. Bal qul ya shaykhi, in zaka masa magana ka ce ya kai malami na, ya shaykhi. Idan baya nan sai ka ce shek fulan, an gane? Idan yana nan sai ka ce shek, ba sai ka kira sunansa a gabansa ba. Ko mu abin da muka saba malam, idan baya nan malam wane, idan yana nan a gaban ka ce malam ko akramakallahu, duk ana faɗa. Akramakallahu addu'a ce, Allah ya girmama ka kenan. Ko ka ce ya shaykhi, ko ka ce shaykhana, ya malamin mu. Wala tusammihi, malai ce kar ka kira sunansa, fa innahu arfa'u fil adab. Rashin kiran sunan malami a gaban shi haka, wannan shine yafi ɗaukaka wajen ladabi. Wala tukhatibhu bi ta'il khitab, kada ka rinka yi malamin ka magana da ta'ul khitab, anta, kamar ka ce ba kai ne kace kaza ba, ba kai kaza ba, ranan fa kai kaza, ba daidai ba ne wannan. In larabci ne, anta fa'alta kaza, anta qulta kaza, anta sami'tuka taqulu kaza. Sai dai ka ce na ji kun an ce kun ce, ko na ji an faɗa, kaɗan ji dai wata kinaya haka. Fala tunadihi wala tukhatibu bi ta'il khitab aw tunadihi min bu'd min ghairi ittirar. Kar ka kwalla malamin ka kira ya wuce a Garba kallo, ka san wannan kyauta a raha ana yi, Garba kallo, wannan ya dan mutunta kenan. In bai ma mutunta ka ba, sunan ka zai kira. Kuma in baka tsaya ba ya ce kaga Allah jikan manzo Allah ya ce magada annabawa, kaga wannan ba mai gada annabawa ba ne. Ka duba ana kiransa ya ki tsayawa. Ba haka za a faɗa ba? Haka ne wallahi. Da yawa wani zai ganka a hanya kana tafiya, ko da mota ko da iyalinka ma, sai ya ƙoƙarin sai ya tsaye da kai, tunda ya ganka ka zo unguwarsu ko ka zo a wannan, sai karam kalla dan dakata mana da Allah. Wallahi subhanallah, jama'atuna lahum su'ul adab, wallahi lahum qillatul adab, wallahi ma ya'rifuna al-ihtiram illa qalil bas. Subhanallah. Min ghairi ittirar, sai dai inda larura, inda larura, eh, kamar kaga malamin ya tafi kuma ya je gurin da zai fada halaka, kuma ba yanda zaka iya kwalla mai kira ka ce abin nan. Ban sani ko kuna ganewa. Ka duba kan manzon Allah yadda Allah ya ce subhanallah, muallimul umma, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kada ka kira shi da sunansa kamar yadda kuke kiran kowa da kowa. Wa kama la yaliqu an taqula liwalidika dhil ubuwati at-tiniya ya fulan, kamar yadda ai ba za ka ce wa babanka haka ka kira shi haka ba, ya wani, ko kana faɗa wa babanka au ya walidi fulan, ko kuma ka ce ya babana, ya sunana babana, sunan babana Usman, yanzu gurin shi ce ya baba Usman. Subhanallah, akwai ladabi a ciki? A fala yajmul bika ma'a shaykhik, to wannan fa zai kyau ba a gare ka tare da malamin kai wannan. Waltazim tawqir al majlis, ka lazimci girmama wurin karatu kuma, wa izhar sururi min ad-darsi, da bayyana farin cikinka in ana darasi, ka zama mai nuna farin ciki, kana nuna karuwa, kamar kana amfanuwa.
Wal ifadata bihi, da nuna fa'idantuwa. Kar kullun ka zama abus, a turbune, ka zumburo baki, ka nuna kai baka fa'idantuwa. Wa idza ba da laka khata'un min ash-shaykh, in kuskure ya bayyana ka daga malaminka, aw wahamun, ko yayi wahami, wala yusqituhu dhalika min ainika, kada kuskuren malaminka ya zubar da darajarsa daga idanka. Wataƙila malami ya karanta aya ba daidai ba, wataƙila ya jawo hadisi ya yi tuntuɓe, wataƙila ya zo ya fassara wata kalma ya yi kuskure, ko wataƙila da ya fassara ma a kaza, yanzu ya fassara ma a kaza, wataƙila ya yi wahami. Kada wannan ya zubar da darajarsa a idanka, ka ce kada Allah nan kame kame ne kurum, kame kame, kai ma za ka zo ka kakkama an karib. Waɗannan maganganun masu tsada ne. Fa innahu sababun li hirmanika min ilmihi, wallahi wannan shine sababin da zai haramta maka samun ilimin malamin. Wa man zalladhi yanju min al-khata'i salima, waye ya isa ma wai ya kuɓuta daga kuskure? Waye ya kuɓuta ya kuskure? Akwai shi? Babu. Wahadar an tumarisa ma'ahu ma yudjiruhu, ka nisanci, ka tsoraci abin sabawa, shine tumaris, ka nisanci, ka guji sabawa da abin da zai yudjiruhu, zai fusatar da shi ko ya bakanta masa rai. Wa minhu ma yusammihi almuwallidun harbul asab, bi ma'ana imtihanu shaykhi ala al-qudrati al-ilmiyya wa tajammul. Yana daga cikin abin da almuwallidun suke faɗa cewa wai harbul asab, me ake nufi? Shine imtihanu shaykhi ala al-qudrati al-ilmiyyah wa tahammul, wai a gwada malami akan malaka ɗinsa ta ilimi. Wannan yana da karatu ko malamin nan yaya a tahammul, abin da ya ɗauka na ilimi yana da yawa ko babu, bari mu caje shi mu gwada shi. Sai ya je kwafo wani abu don ya kure shi, ko ya je ya haddata wata magana don ya kure shi, ko ya je wani malami ya yi bayani akan wani abu sai ya jefa mai don ya kure shi. Wannan yana cikin datti da kazanta da ke cikin ɗalibai. Afuwan lokacin. Wa idza badalaka al-intiqalu ila shaykhin akhar, kana karatu gurin wani malami sai kaga kana so ka tashi daga gurin sa ka je ka koma wajen wani malami, fasta'zinhu bidhalika, to ka nemi izinin malamin ka akan haka. Kada ya ga kana zuwa karatu gurin sa kurum ya ga ka daina zuwa ka koma gurin wani, ba daɗi. Saboda ka san wannan abin me zai jawo? Zai ji cewa a to kenan akwai matsala, kenan yanzu wani ya daina zuwa guri na yana zuwa gurin wani. Amma in ka sanar da shi a garin Allah ina dan uzuri wallahi karatu da muke ina so zan koma gurin wani ina dan yi, sai ce Allah sa albarka, kaga bai zai ji zafi ba. Amma kana ta karatu wurin sa kurin sai ka daina zuwa sai ganka a gurin wani malami, sai kuka haɗu wata ran, ya zaka ji? Kai ka ji kunya, shi kuma zai ganka kamar baka da mutunci. Fasta'dinu bi zalika, nemi izinin sa, fa innahu ad'a li hurmatihi, dan wannan ya fi kiyaye alfarman malamin. Wa amlaku li qalbihi, kuma shi yafi mallakan zuciyar shi malamin, fi mahabbatika, wajen nuna ƙaunaka, wal a'afi alaik, da kuma tausasa maka. In dai kai haka zai ji yana son ka kuma ya tausasa maka. Kuma a wannan lokacin ina ce in kace za ka koma gurin wani malami kana karatu, ai shi malamin zai iya maka nasiha ce a'a wani fa gwanda ka je gurin wani in dai ilimin kaza kake nema. Malamin zai baka shawara gurin malamin da ya dace ka je, dan ya fi ka sanin watakila malamin, yawwa, kuma ya fi ka sanin ingancin aƙidar malamin da manhajin malamin. Ba mamaki kana karatu gurin wani malami ka kawai bari ka koma gurin wani, kuma sai ka koma gurin wancan ɗin ka ga abin da kake samu na ilimi ma a gurin malamin farkon gwanda maka ma akan guri na malami na biyu. Ko kuma sai ka je ka ga wancan malamin bai da uslubin karantarwa, ko kuma baka samun fa'ida ko nishaɗin karatu a wajen shi wannan malamin na biyu, da ka sani ma da ka zauna gurin malamin. To daga baya sai ka samu matsala, ka riga ka bar wannan can kuma inda ka koma baka samu biyan buƙata ba. To daga nan in ba sa aka yi ba sai karatun ifita a ranka, saboda kana jin kunya ka sake dawowa gurin wancan malamin. To amma kaga in ka sanar da shi ne to kaga ba laifi. Idan ka sanar da shi sai ka je ka samu baka samu yadda kake so ba, kaga fata'udu mu'azzazan mukarrama, zaka ji akram kallahu zan dawo dai karatu saboda gaskiya can din ban samu dai irin yadda nake so ba.
Kaga sai ya karɓe ka saboda kana da ladabi, kafin ka tafi ka nemi izinin sa, kuma yanzu aka dawo ma ka sanar da shi. To wannan ya zama to shine tsarin ɗalibin ilimi na ƙwarai. Ila akhir jumlatin min al-adab, zuwa jumla ma ta ƙarshe cikin bayanai akan ladduba, ya'rifuha bi tabi'i, akan iya gane su ma da ɗabi'a ma. Akwai kyawawan ɗabi'u a halaye da ɗabi'a mutum ma zaka iya ganewa a ɗabi'ance ma, ko ba a ce ma ya kamata ba ma, kai ka san ya kamata. Kullum muwaffiqin mubarakin, dukkan wanda Allah ya masa tawfiki mai albarka zai iya fahimta. Wafa'an li haqqi shaykhika fi ubuwatihi addiniya, kai wannan dan cika hakkin malaminka da yake babanka ne a addini, al'ubuwar diniya kenan. Malaminka ai kamar babanka ne a addini, ko baka ba ne? To tunda zai baka abin da babanka bai zai baka ba. Aw ma tusammihi ba'dul qawanini bismi ar-rada'u al-adabi, ko kuma akwai wasu malamai da kuma masu ka'idoji da suke ambatan irin wannan ma'ana, irin al'ubuwar diniya, kamar malamin kamar uba ne a gare ka, sai su rinka ce da shi ar-rada'ul adabi, haka suke ambatansa, kamar yadda za maqasid shari'a na Ali na Allal al-Fasi sunan shi, Allah masa rahama. Wata sami ba'd ulama, wasu malaman kuma suna cewa al-ubuwatu diniya wa afwan wa tasmiyatu ba'd ulama lahu al-abuwatu diniya al-yaqu, wasu malaman su ambace shi da al-ubuwatu diniya, ai shi yafi dacewa ko, wa tarkuhu ansabu. To barin wannan din ma al-ubuwatu diniya din ma shine yafi dacewa kawai, kar a ce ubuwar diniya din, ka ambace shi a matsayin malamin ka din shi yafi. Wa alam annahu bi qadri ri'ayati hurmatihi, ka sani cewa da gwargwadon kiyaye alfarman malamin ka yakunu najahu wal falah, da nan ne zaka samu tsira da kuma me wato rabauta. Wa bi qadri al fauti yakunu min alamati al ikhfaqi, kuma duk lokacin da kake saba masa, kake ƙetare abin da yake faɗa maka, to a nan ne zaka samu alama ta ikhfaq. Me ikhfaq? Rushewa, kifuwa da rashin cin nasara. Tambihun muhim, ga wani faɗakarwa mai muhimmanci. Wa iduka billahi min sani'il a'ajim, kai ɗalibi ina neman Allah ya tsare ka daga aikata abin da ajamawan mutane suke marasa fahimta addini, wa turuqiyya da yan ɗariƙa, ahlu turuq, masu addinai na ɗariƙu, wal mubtadi'a al khalafiyya, da kuma yan bid'a irin su khawarijawa da sauransu, al mubtadi'a al khalafiyya, suna da wani abu min al khudu'il khariji an adabi shar'i, kankan da kai da suke wa malami wanda ya wuce ka'ida da ladabbai ma na shari'a. Can yanzu ba an ce ka girmama malami ba, to kai nesa kuma da girmama malami da ya wuce ka'ida ta shari'a kuma. Min lahsi al'aidi, kamar suɗe hannun malami. Akwai waɗanda saboda tsabar irin waɗannan at-turuqiyya da al-mubtadi'a al-khalafiyya da al'ajim, sai kaga sun kama hannun malami suna ta tanda. Ka san ba mamaki an ce ma dan dariƙa ya wannan, ko ba ka ba ne? Na'am.
Sun sa wani karatu na gidan sukari.
Sun sa wani karatu, na'am.
Na ji a rediyo, shi ne sai ke cewa yana ɗaya daga cikin ladduba na malam wa ɗalibansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya ci abinci ma wai saboda albarkaci, saboda haka ɗaliban da suke gefe sai ya juya musu hannu sai su rinka lashe.
Na'am. To, kaji ko? Malam kaji. Wannan wa yake cewa ya ji a rediyo an sa wani malamin bid'a garin nan yana koyar da ɗalibai. Ai ilimi daɗi ne da shi. Shaida. Ya ce wallahi da kunnensa ya ji an sa wani malami a garin nan yana cewa wai yana daga cikin laduban ɗalibai da za su yi malaman su, idan malami ya ci abinci to kar ma a bashe su da hannu, kurin ya mika musu su ta suɗa, su ta suɗa.
Cewa malam nasu ne ke faɗa, mahaifinsa yake.
Wai mahaifinsu ko yana yi kenan?
Yana ba.
Ma'ana mahaifinsu a garin nan da ya mutu yana ba da ɗaliban suna su mai hannu. To Allah sauke. To yanzu ka gani dai malam cewa tambihun ham u'iduka billahi min sani'iha ula, ina neman Allah ya tsare ka da aikata wannan abu mutane. Alhamdulillah. Min lahsi al-aidi wa taqbil al-aktafi, da sumbantan kafada, ka rungumi kafadar malamin kai ta tsotsa kana sumbanta. Wal qabd ala al-yamini bil yamini wa shimali inda salam, da sa hannu dama da dama, an gane ko, wa shimal Ka riƙe hannunsa da in ka riƙe hannun malamin, wai musafar haka bata isa ba, wai dole sai ka haɗa hannu biyu. Ba akwai wanda sun zo gaisa da kai ba sai su riƙe ka da hannu biyu. Wannan kuskure ne. Bismillah, ka hannun ka nuna maka. Tsaya a nan dan kowa ya gani. Yanzu misalin wani in ya zo don girmama kan za ku gaisa sai haka, kaga haka ba ana sa hannu biyu ba haka, kaga wannan al-yamin bil yamin ko dama da dama, wa shimal ai haka. Wannan baya cikin karantarwa salam. Musafa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, hannu ɗaya. Amma mu yanzu al'adar mun za a gina mutum sai sa ma hannu biyu. Bala in ba karatu ba me zai warware maka wannan? Shi sa mutum zai je ta tamka kwaba, shi gani yake waye ne, amma kuma gaba ɗaya faɗa rami. Yace ka hali tawaddudul kibari li atfal, kamar yadda in manyan mutane suna wasa wa yara suna nuna musu ƙauna, ba kana riƙe hannunsa hannu biyu ba ga kana daga shi kana masa wannan, to kamar irin wannan bai kamata kai wa malamin ka wannan ba. Tafiyar sunna fa, tafiyar sunna fa tafiya ce da take tana tafiya da seti fa. Duk abin da ya zo a gurin salaf to shi ake. Wal inhina inda salam, to da an zo gaida malami a sunkuya a karon gallawa ga da yamma, ba haka kuke yi wa garin nan? Ku amsa mana. In an zo gaisa sai a dan sunkuya ko? To wannan masu dan dama dama wani sai ya tsuguna ma har kar. Ɗabar al'ada durƙuso bai halatta ba, sunkuyo bai halatta ba a gaisuwa. Haka in an zo za a gaisa a dan sunkuya kai nan a karam kalla dan haka. Subhanallah, ba a yi wa dan adam wannan. Manzan Allah in wanda ya cancanta a annabi ake wannan, amma babu. Akwai gyara, akwai gyara ko kuwa? Yawwa, akwai a nan ma. Wal inhina inda salam, ku ta sallama wa alaikum salam. Wa isti'mal al alfaz ar rakhwati al mutakhadila, da amfani da wasu lafuza masu taushi masu tabarwa. Dan mala ya ce mai tabarwa ne dan yana sa wa mutum girman kai da gurur. Al-alfaz al-rakhwa, abu mai lafuza da ake amfani da su na daban, kamar irin sayyidi. Wa kuna cewa ya sayyidi ko? Mu yanzu a nan garin ma yana cikin yadda zaka ce yaran ka sai su dinga cewa ya sayyidi. To ba a ce da wani wai sayyidi. As-sayyidu huwa Allah, as-sayyidu huwa Allah. Maulai ko maulaya, maulaya, wa nahwiha min al-alfaz al-khadam wal abid. Allah jikan malam ya ce da makamantan wannan irin lafuzan bayi wanda bayi suke amfani da shi ga masu gidansu, ka zo kana amfani da shi ga malamin ka, wannan baya cikin girmamawa. Wanzur ma yaquluhu al-allamatu salafi, je ka duba abin da wani babban malami salafi yake fada, Sheikh Muhammadu Al-Bashir Al-Ibrahimi Al-Jazairi, wanda ya rasu shekara ta 1380, yanzu muna 1432. Rahimahullahu ta'ala fil basair, ya fada cikin littafinsa al-basair, fa innahu fa'iqu siyaqi, ai wannan magana ta sa wato tana ta kai matuƙa, yawa ta kai matuƙa wajen fa'ida, ta kai matuƙa wajen fa'ida ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan littafi an buga shi mujalladi 5, mujalladi 5, duk bayanai ne masu tsada a ciki. To shine sai ce ra'su malika ayyuha talib min shaykhika. Ra'su malik, jarinka ya kai ɗalibi, jarinka ne fa malaminka ne, daga malaminka zaka samu jari. Ya kamata ka yi wasa da wanda za ka karɓi jarinka a wajen shi? Kuma da wannan din shine jarin zai samu ya ƙarfi. Yanzu mu ɗaliban ilimi ina ce jarin mu malaman mu, jarin mu ba ilimin mu ba. To ya za ka yi sakaci da jarinka? Alqudwatu bi salihi akhlaqihi wa karimi shama'ilihi, kai koyi da kyawawan ɗabi'unsa da halayensa karimai, kai koyi da shi. Duk abin da ga malamin ka yana abin kirki to ka koya, ba wai kawai ka je yana yi ba kawai, a'a, yi kai ma ƙoƙari ka dabbaga. Ba kana kwaikwayon sa wajen magana ko wajen sa hula ko wajen sa riga ba. Me yasa ba za ka kwaikwaye shi a cikin aikin alheri da yake ba? Ba malamin ka yana da'awa yana karantarwa ba? To me yasa ba za ka kwaikwaye shi kai ma ka rinka da'awa kana karantarwa ba?
Ka ɗabi'u an tuna ɗabi'a ta ƙwarai wajen koyon malaminka da aikin ƙwarai da yake. An kawo labarin wani malami wanda yake mai haƙuri, yana da rubuta hadisi, ɗalibinsa yake yabansa a ce mutum ne mai yawan haƙuri a wajen karantarwa, baya ƙosa wajen karantar da ɗalibai, kuma yana da sakin fuska wajen ganawa da mutane. Sannan ya ce wallahi ban taɓa ganin mutum mai yawan zubar da hawaye da wuri irin wannan malamin ba, kuma ban taɓa ganin mutum mai yawan kuka irin shi ba. Yana yawan zubar da hawaye, ga yawan kuka, ga haƙurin juriyar karantarwa, bai gajiya. Amma mu yanzu fa kana karantarwa ma da yawa saka ja suka ake. Bini bini an je can an yi wa'azi, bini bini an je can an yi lakca, bini bini kullum. Ka duba dan girman Allah fa, mutumin da ya ba da rayuwarsa yana aikin Allah, yana da'awa, wai yanzu har zargi ake yi dan kana yawan karantarwa, ko ba ka wani ba yi? Yanzu wannan dan Allah kyakkyawan abu ne ko kuma mummuna abu ne? Manzo Allah rayuwarsa ba duk da'awa da karantarwa ya yi ba, kuma yanzu irin wannan al'umma da ke da buƙatar a yaɗa mata alkhairi. Shi mutum baka ciyar da shi ba, baka bashi abinci ba, baka ɗauki nauyin rayuwarsa ba, bai zo gidanka yana barar ɗan shinkafa da zai ci ba, bai zo ya ce maka iyalinsa ta haihu yana buƙatar ragon suna ba, bai zo ya kaza ba, amma yana da ƙoƙari yana karantarwa, kana zargin sa. A ba bai da ake sai wa'azi, yan ina da wa'azi, haka ake faɗa, yan ina da wa'azi. To Allah gyara mana halin mu da ɗabi'un mu. Yace mutum ne mai ƙoƙari da haƙurin juriyar karantarwa. Bin Bas ɗin nan da kuke ji ana cewa Sheikh Bin Bas, ko Allah masa rahama, wallahi ina zaune karanta safe har yamma, azumi za a zo kai ko malam Albani ma sau da yawa an sha nuna shi a kaset, ana ji. A shi fa har da azumi ma karatu suke. Yanzu mu kaga duk imanin mu mu ba masallacin da aka je tsakanin magariba da isha'i da Ramadana ana karatu, amma wallahi kasuka da yawa da Ramadan malam Albani ana azumi ba ruwansu, duk ibada ne, azumi ibada ne, karatu ma ibada ne. Ana cikin karatun ba wai ɗalibai ce bari mu koma gida mu buɗe baki, kurin dabino ne za a zo a rarraba masallaci da ruwa, ana cikin karatu. Wallahi haka zaka ji malam Albani ya ɗauki dabino ya jefa, ya ɗauki ruwa, yana karatu yana cin dabino. Ni ina da kasukan ba ɗaya ba biyu ba, zaka ji yana zahaba dhama'u wa ibtallat al-uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Kullum sai ɗora a karatu, ayi sallah magariba a ɗora karatu, ba zai koma gida ba sai an yi tarawih an gama. Lokacin zai je zauna ya huta ya ci abinci da iyalinsa da sauransu. Mu fa mu yanzu ba yanzu ma na fara muku magana hutun azumi ba. Kun ga raunin himma ko? To komai takawa kamar an zaka sa karatu malaki ma ba mai zuwa, ba su zuba wallahi, waɗannan guduwa za su yi. Ko tafsiri ma da ake sawa na azumi irin da daddare ɗin nan, wancan ana cewa za a fara tafsiri, ce kai na wa zai tsaya, eh dai ka je kai ta yi. Gashi nan dai subhanallah, Allah gyara mana. Yace to wannan ni na ɗabi'antu da ɗabi'arsa ta wannan yawan kuka da son karantarwa, kuma na ji a duniya ba wanda nake so irin wannan mutumin. To sai mu koyi da ɗabi'u na ƙwarai, Allah ba mu dacewa. Sai mu dakata. Ra'asu malika ayyuha talibu min shaykhika, jarinka ya kai ɗalibi yana daga malaminka. Jarinka ya kai ɗalibi, malaminka shine jarinka ko? Yawwa. Alqudwatu bi salihi akhlaqihi wa karimi shama'ilihi, kai koyi da ainihin wato ɗabi'unsa kyawawa da halayensa na karamci da sifofinsa na karamci. Shama'il sifofin shi masu karamci, salih akhlaqihi da ɗabi'un malaminka na ƙwarai. An ce salih zai iya yiwa da ɗabi'a mara kyau, karka koyi da ita, amma ka amfana da halinsa na gari. Amma talaqqi wa talqin fa huwa ribhun za'idun. At-talaqi karɓan karatu da talqini da zai lakkana maka, wannan ai riba ce, ƙari ne. Wannan ƙari ne bayan falalar halinsa da ɗabi'unsa na ƙwarai da sifofinsa na kirki da ka samu ga karatu, wannan kuma wani ƙari.
Lakin la ya'khudhuka al-indifa'u fi muhabbati shaykhika fataqa'u fi shana'ati min haythu la tadri. Sai dai fa la ya'khudhuka al-indifa'u, kada angiza ya angize ka, hamasa ta ɗauke ka wajen son malaminka. Kaga muwazana ta Ahlus sunna ko? Duk an ce a gidan malami, amma kada tsabar shauƙin son malami, al-indifa'u wato angizuwa na tsabar soyayya ga malamin ka ya ɗauke ka, fataqa'u fi shana'ati min haythu la tadri, ka fada cikin shana'a. Abin da ake nufi da shana'a wato mu aikata mummunan abu. Qubhu shay'i shine shana'a, yani fi'lul ashiya al-qabiha, ta yanda kai baka sani ba. Soyayyan malaminka, soyayyan malaminka, kaunan malaminka kada ya ɗauke ka ka je kana aikata abubuwa na barna fa, ka fada cikin shana'a. Wa kullu man yanzuru ilayka yadri, kai kana barnar, kana tabar gazan, duk wanda yake kallon ka ya sani, amma kai baka san kana yi ba. Fala tuqallidhu bi sautin wa naghma, kada ka yi koyi da malamin ka wai hatta murya wai sai ka yi ƙoƙarin wato yin irin ta malamin ka da na gama sarau, wato kadawar sautinsa wai sai ka yi irin nashi. Wannan ba a kallafa maka wannan ba. Wala mishyatin wa harakatin wa hay'a, kuma ba a kallafa ma wai irin tafiyar malamin ka sai ka yi ba. Ta manzan Allah aka ce ka yi, sai dai in malamin ka yana tafiya irin ta manzan Allah. Kun ga bambancin bid'a da sunna ko? Wa haraka ko motsi, ka ce yanda malamin ka yake motsi sai ka yi, ko hai'a ko wani yanayi, ko yanayin sa kayansa, ko yanayin ɗaura rawaninsa, ko yanayin saka takalminsa. Kada shari'a bata ɗora maka cewa dole sai ka yi wannan ba. Dan in ka zo kana yi kai baka san kana yi ba, mutane za su gane ka, ka shiga cikin shana'a. Amma mode of dress ɗin malamin ka in ya dace da na shari'a, ka yi wannan ne saboda yana bin shari'a, kai ma kai wannan ba laifi ba ne. Amma kuma wai dan malami ne kullum shikenan ka yi abin da yake yi na waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Fa innahu ma sara shaykhan jalilan bitilka fala tusqit anta bitaba'iyyati lahu fi hadhihi. Fa innahu innama sara shaykhan jalilan bitilka, ai ya zama babban malami ne da karatu da karantarwa da kyawawan ɗabi'u. Ko ya zama babban malami ne a gurinka dan ya iya sa riga ko dan ya iya surutu? Kun gane tilkan da wancan husnul akhlaq da aka faɗa, salihi akhlaq da karimu shama'il, ya zama malami ne da wannan, da kuma al'ilmu da shi ya zama malami ko? To fala tusqit anta bitabi'iyyati lahu fi hadhihi, kai kuma kar ka zubar da mutuncinka ka faɗi a idan mutane ta hanyar ƙoƙarin bin diddigi da bin yanayin maganarsa, yanayin saka rigarsa, yanayin waye. Karka yi wannan. Ka yi ƙoƙari ka yi na shari'a, idan ya dace da na malaminka na shari'a, wannan fa nema nurun ala nur. Nashatu shaykhi fi darsihi. Abu na 20, ka lura da nishaɗi, karsashin malaminka a lokacin da yake da darasi. Idan malami yana da karsashi da ƙarfin jikinsa lokacin da yake karantarwa, to sai ka saki jiki kai tambayoyi ka samu ilimi. Amma yayin da kaga kamar bai da lafiya, ko mura tana damunsa, ko kuma kaga dai ya zo kasul, kowane ɗalibi, ɗalibai da suke zaune da malami suna iya gane yau malam ya zo da nishaɗi, yau malam ya zo gaskiya bai da nishaɗi, yau karatun nan a haka dai aka yi shi. Ɗalibai suna ganewa. To ana so ɗalibi ya fahimci yadda malaminsa yake, in yana da nishaɗi ya sani, bai da nishaɗi ya sani. Yakunu ala qadri madariki talibi fi istima'ihi. Ɗalibi yana gane nishaɗin malaminsa ne a bisa gwargwadon riskar ɗalibi wajen sauraronsa. Shine yakunu ala kadri madariki talibi fi istima'ihi, a bisa gwargwadon cafka ko riskan ɗalibi da wajen sauraronsa. Nan in dai kana yawan sauraron malamin ka, za ka gane yau yana cikin nishaɗi ko bai da lafiya. Wa jam'i nafsihi, da kuma inda ɗalibin yake haɗa Ransa a gurin malamin, ba ɗalibin da ana karatu ya shagaltu da wani abu ba. Babban laifi ne, jinaya ce ba karama ba a gurin malaman ilimi. Sifofin da'ifai a cikin ɗalibai shine ɗalibin da zai zo ana karatu ya shagaltu da wani abu daban. Gashi ka zo ka ɓata lokacin ka neman ilimi ya kawo ka, kuma amma ana karatun ka kama wani abu daban wanda bai da alaka da karatun. To ɗalibin da bai da wannan, bai da mai da hankali yana sauraron karatunsa da bibiyar littafinsa yayin da malami yake karatu, to karatun na farko dai baya samun sa. Dan da yawa za a zo a yi abun, wata ran a zo ana tambayan abun ba zai iya faɗa ba, saboda lokacin da ake karatun hankalinsa baya wurin. Sannan kuma Allah yana cire albarka a cikin karatun da yake, saboda me? Bai jamma'a ransa akan neman karatun ba. Malamai suna cewa duk abin da ka mayar masa da yana da muhimmanci da daraja, to kana haɗa hankalinka a kansa sosai ka samu ka same shi. Ina fatan kuna fahimta. Tari in malami yayi baka ji ba sai ka shiga damuwa, kana son ka ji me ya faɗa. To ballantana wanda zai zo kuma ya zauna ana karatu yana wani abu da sauransu, ana karatu yana yin text da waya, ana karatu yana bugawa wani waya, ana karatu yana wasannin sa, ya shagaltu da wani abu. Wannan bai da kyau. Wannan yana cikin wato hali na ɗalibai ba na kirki ba, kamar yadda malamai suke bayani. Wa tafa'uli ahasisihi ma'a shaykhihi fi darsihi, ɗalibi yana gane nishaɗin malaminsa da tafa'ul na ahasis, wato tafa'ul kaman aiki na me ahasis, jami'i ne na his, abin da yake ji, abin da yake gani, abin da yake ɗanɗana, abin da yake sansana, yanda yake musharaka shine tafa'uli. Musharakar da yake da malamin sa wajen gani shine ahasis, wajen ganinsa da saurarensa da jinsa da sansanawar shi fi darsi, a darshin shi. Wali hada, dan haka fahadar an takuna wasilata qat'in li ilmihi, kai dalibi kai nesa, kar ka zamanto kai ne hanyar wato wasila, shi kai ne hanyar yanke ilimin malaminka, bil kasali, ta hanyar kasala, wal futuri, da gajiyawa, kosawa, wal ittika'i, ko kuma kishingida, wansirafi dhihni wa futurihi, da kuma kaucewar tunaninka, wa futurihi, da kuma gajiyawar tunaninka ɗin, ko ɗauke tunaninka. Ma'ana za ka kashe wa kanka ilimin malaminka da kake samu idan ka zamanto kasul, kuma mutum ne wanda yake kana nuna gajiyawarka da ƙosawa, walittika'i, baka da zama na ƙwarai ma a gurin karatu baka iya ba, kana gida ka kama bacci, walinsirafi dhihni wa futurihi, ka kautar da tunaninka da gajiyawa tunaninka akan ainihin wato ko kwakwalwarka ko hankalinka, wannan ba daidai ba ne. قال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى، خطيب البغدادي الله مسرا ما yana faɗa, haqqul fa'idati alla tusaqa illa ila mubtaghiha. Da kyau ku riƙe wannan hakki na fa'ida na ilimi, kar ku ba da ilimi sai ga mabukata. Haqqul fa'ida alla tusaqa illa ila mubtaghiha. Hakki ne na ilimi fa'ida, ba a saukin fa'ida a sake shi a turo, shine tusaq. Ka ba da fa'ida na ilimi sai ga mabukata. Wala tu'rida wala tu'rada illa ala ar-raghibi fiha, ba a bujiro da fa'ida ta ilimi sai ga wanda ya nuna kwaɗayin ilimin. Jiya ɗin nan muke magana da wani ɗan uwa mai da'awa, yake ban labari wani majalisi, ɗabi'ar da mutane a garin nan suke kenan, su zo su ta takurawa malamai ko ɗaliban ilimi, da Allah a buɗe mana karatu, a buɗe mana majalisi, su sa ka kaje ka buɗe musu gurin karatu. Su kwamitin da suka zo suka gayyace ka za ka buɗe musu karatun, ba za ka rinka ganin su a gurin karatun ba. Kullum sun kawo ka sun kafe ka, sai a turo maka yara suna tsalle-tsalle a wurin, ka zo karatun ba ko ɗaya a cikinsu. Ina gaya muku ya ko ɗalibai, duk majalisi ko duk wanda ya gayyace ku karatu, su da suka gayyace ku karatu in ba su zuwa gurin, kurin ku bar musu karatu, ku kai wa waɗanda suke da buƙata. Saboda yanzu mutane sun mai da karatun majalisi yayi ne, a majalisin mu ana yi, mun kira malam wani yana yi, ai ana makara, ai rana kaza ana bulugul marami, ai rana kaza ai ana qur'ani, ai rana kaza ana tauhidi, ai rana kaza ana yi. Amma kuma mafi majority jagororin majalisin ba sa tsayawa gurin karatun, kuɗin sai su kama gaban su.
To gashi nan ilimi ne a gaban ku. Khatibul Baghdadi ne ya faɗa, ka haddace haqqul fa'ida an la tusaqu illa ila mubtaghiha wala tu'radu illa ala ar-raghib fiha. Ba ma wai majalisin karatu ba, shine nake gaya masa, nace kaga ka kansile karatun ko minti ɗaya ka bata, ka ce an daina, in ya so su ce ka kafirta, ba shi kenan ba. Yaushe zan don bata lokaci na ina ta ihu ba ku damu da shi ba? Wallahi tallahi ba zan yi ba. Me zafi? Tab, ga aikin Allah mai yawa, dole ne sharadi sai na zauna a majalisin unguwar ku na muku karatu? Sai ka ce dole? Wallahi ba dole ba ne. In ban muku ba zan iya zuwa in je in shiga makarantar mata ina karantarwa, na samu lada. Suna kwaɗayi, matan aure ne suna da buƙata. Zan iya zuwa in shiga ƙauye inda awa ko mutum ɗaya na gyara na yi. Zan zo in zauna in yi karatu na yi rubutu, ko ba gaba ne? A lokacin darasin sai in zauna in yi nazari, ina rubuta littafi, ba aikin Allah ba ne? Ka zo ka kashe lokacin ka bata lokaci ba su ma damu ba. Akwai wanda zai zo yana karatu, inji ba sa iya tare masa wurin, sai ya zo ya zo karatu ba mai a inji. Wallahi ka haɗa kayan kai tafiya ka gida, ka ce ran da kuka samu kuɗin mai sai kuma magana. Wallahi tallahi, ko babu kaza, ko akramaka Allah ayi haƙuri, wallahi makirfon din ne ta dan lalace, sai dai ka dan daga sauti ka yi haka. Kai ka zo ka gama makogaran ka yi ta ciwo ka kammala, ko na ruwan shayi ba za su baka ba. Ba su da buƙata. If they are serious za su shirya wurin. In za su gayyato wani babban dan siyasa ko wani mutum, ai gyara suke, ko ba haka ba ne? To ku lura da mutanen mu, in harkar addini ne suna da sakaci, amma harkar duniya ne suna da himma da ƙoƙari. Yanzu misalin a zo za a yi saukar Qur'ani, za a yi kaza, za a yi kaza a makarantar Islamiyya, a iya kashe naira 70,000, 80,000, 100,000 kurin a ƙoƙarin buga invitation da gayyata da waye waye da sauransu. Amma wallahi malaman ba a taba musu ihsani a sai musu shadda ta 1,500 biyar ba. Kaji a sai dai ko suna gaskiya ne. To almuhim ne abin da ya dame ni a nan shine ku daina ba da ilimi ga mabukatansa. Duk wanda kana ba da karatu bai damu da shi ba, to bai da mutunci, bai san mutuncin ilimi ba, ka tsallake shi, ka je ka nemi wanda yake so ka bashi. Da awakan zaka zuwa ka biya kuɗi ma ayi ai. Musulmi dai, ba wai wanda ba abin nan ba kafiri ba. Haƙƙai na fa'ida na ilimi ka ba da ita ga wanda yake so, wanda baya so ka canja, kar ka ɓata lokaci ne akan wannan, tunda baya so ai ba fa'ida. Fa'ida kawai akan ka ne, kana samun lada, amma shi kuma bai amfana ba. Ka je ka kai wa mabukaci. Ai wallahi mun zo muna karatu majalisi ne, an zo an fara, wata rama an zo an tarar babu kowa sai mutum ɗaya ko mutum biyu. A tattara kayan kai tafiyar ka. Kuma daɗin kwamiti ne za su gayyace karatu, sai su zo ma mutum 15, mota biyu, mota uku. Da Allah karam kalla a sa mana darasi, a sa mana karatu, irin yayin nan da ake kowa a unguwarsu sai an sa mai darasi, kowa kowa a unguwarsu sai an sa masa darasi. Su ba za su yi bin kuɗin mota su je saurari ilimin ba. A wannan a unguwarsu ayi, wannan ma a unguwarsu ayi, wannan a unguwarsu ayi. Kullum malamai sun zama abin da suka zama. Hada khata. Nashatu shaykhi fi darsihi, ɗalibin ilimi wajibi ne ya kula da nishaɗin malaminsa a lokacin da malami yake masa karatu. Yakunu ala qadri madariki talibi fi istima'ihi wa jam'i nafsihi wa tafa'ulu ahasisihi ma'a shaykhihi fi darsihi. ولهذا فاحذر أن تكون وسيلة قطع لعلمه بالكسل والفتور والاتكاء وانصراف الذهن وفتوره. Ana so ɗalibi ya lura da nishaɗin malaminsa a lokacin da yake cikin darasi, a bisa gwargwadon cafkar wato karatu da riskarsa na ɗalibi, iya zurfin ƙwaƙwalwarka, ƙarfin ƙwaƙwalwarka tana da tasiri wajen sauraron malaminka. Ya kuno ala kadri madariki ɗalibi fi istima'ihi wa jam'i nafsihi. Hada ranka shine jam'u nafsihi. Madariku talib ma'ana ƙwaƙwalwar da take risko abu ta ɗalibi, istima'ihi wajen saurare, wa jam'i nafsihi ma'ana kana samun karatu da fahimta da ganewa idan kana da ƙwaƙwalwa mai cafkar abu da wuri. Sannan wa jam'u nafsihi da haɗa kanka, wa tafa'uli ahasisihi da kuma motsin gabbanka kamar hannunka da idanka da jinka. Ahasis alhawasul khams shine as-sam'u wal basaru wa sham wa zawq wal lams.
Abubuwan nan guda biyu biyar, ko ka taba ko ka ji ko ka gani ko ka ɗanɗana. To ya zamanto kana mai da hankali ma'a shaykhihi fi darsi, tare da malaminka a darasi. A nan gurin abin da ake so, ɗalibi ya lura da malaminsa lokacin da yake karatu, idrakinsa, fahimtarka, kwakwalwarka ta kasance tana tare da malaminka, sannan kuma saurarenka yana tare da malaminka. Kar ka zo ana karatu ba shi kake saurara ba, to me amfanin zaman ka wurin? Sunanka kana bata lokaci. Sannan kuma jam'un nafs, ka haɗa ranka. Kada ka zo yanzu ana zaune da kai kana karatun, amma ka tafi Kaduna, kana Zaria, ka je Mandawari, ka dawo, ga ka a zaune a wurin. Li'annaka lam tajma nafsaka ma shaykhika. Law annaka jama'ta nafsaka ma shaykhika la yakunu laka, takunu laka alfa'ida akthar. Sai ka fi fa'idantuwa da karuwa. Ashe akwai buƙatar natsuwa kenan. Sannan tafa'ulinka, motsinka kenan, ya zamanto shi ma yana da alaƙa da yadda malaminka yake baka karatu. ولهذا saboda haka fahadar an takuna wasilata qat'in li ilmihi bil kasali wal futuri wal ittika wa insiraf adh-dhihni wa futurihi. Ka nisanci, ka kiyaye kar ka zamanto kai ne sababin yankewa malaminka ilimi. Kamar ya yankewa malaminka ilimi, yanke ilimin malaminka, dakatar da ilimin malaminka, idan ka zama kana da kasala da kuma nuna ƙosawa, alfutur, ƙosawa, da kuma a gama kana kishin gida, kamar an yi karatun ma baka damu ba ma, kana yi kana gyangyaɗi kana bacci. Wansirafin zihni, da ɗauke tunaninka daga malamin kwata-kwata, shine insirafu zihni, ɗauke tunani, ya zama tunaninka baya tare da malaminka, wannan kuskure ne. Wa futurihi, ko gajiyawa ko kosawar kwakwalwarka da tunaninka tare da malamin, karka yi wannan. Khatibul Baghdadi, Allah ya masa rahama, ya faɗo ta magana mai kyau, kamar yadda ya zo a cikin at-tazkira libnu jama'a, yadda ya zo a cikin me at-tazkira libnu jama'a. Haka Imam al-Ghazali ma ya kawo cikin Ihya Ulumuddin, yace haqqul fa'ida alla tusaqa illa ila mubtaghiha ولا تعرض إلا على الراغب فيها، فإذا رأى المحدث بعض الفتور من المستمع فليسكت، فإن بعض الأدباء قال نشاط القائل على قدر فهم المستمع. إمام الخطيب البغدادي رحمة الله عليه رحمة واسعة يا فدا cewa yau ai hakkin fa'ida Allah tusaka illa mubtaghiha, fa'ida ilimi kenan, hakkin ilimi ne, kada ka bada ilimi sai ga masu. Ku ɗaliban ilimi ne, ku riƙe wannan ka'ida, za ta taimaka muku. Ka daina zuwa kana ɓata lokaci kana ba da karatu ga mutanen da ba su damu da karatun ba. Ka nemi waɗanda suke son abun ka je ka musu, wanda ba sa so ka haƙura, sai ka ce dole. Wannan ya fi ƙarfin ikhlasi fa. Da zarar ka fahimci ba sa so, shikenan ka ƙyale su. Da a ce su kaɗai ne ma, sai a ce watakila ka rasa wanda za ka yi wa da'awa, amma gari da yawa, aiki da yawa, ko babar ka kaje kake koya karatu ba kai ba, ko ƴaƴan ka je kana musu ba kai ba. Idan ba sa so, rabu da su. In dai ilimi ne na karatu, wannan wa'azi ko mutane ba sa so, ba a cewa ba ra'ayi musu wa'azi ba. Wa'azi daban, karatu daban. Wa'azi wannan gyaran zuciya ne, tunda ba sa son karatu, wa'azi za a yi musu su so karatu. Amma ka zo kana karantar da mutum ma bai ma damu da abin da kake masa ba. Ka hutar da kanka, yi amfani da lokacin gwanda ka je ka yi bacci, kwakwalwarka ta samu hutu, ka je ka yi wani abu. Ko da a sati ɗaya fa mutum yake wani abu na ilimi, Allah sa albarka. Sannan wala tu'rada, ba ni na faɗa ba fa, gashi nan, alqaqul fa'ida Allah tusaqa, daga sauq ne, kora abu da bayarwa, illa ila mubtaghiha, sai wanda suke so. Mutum yana so, bismillah, baya so, ka rabu da shi. Wala tu'rada illa ala ar-raghibi fiha, wa ba a bujirar da ita fa'ida din sai ga wanda yake kwaɗayinta. Yanzu kamar yadda na sha muku bayani, yawanci akan gayyace ku ko walima ko wa'azi ko wani abu wani wuri.
Ya kamata ku koya mutane tarbiyya. Yanzu mutum ne zai yi aure, zai yi aure. Shi a auren nan nasa yana da abokanan banza, yana da na kirki, yana da banza. To sai ya zo ya fashin da wani malami, sai a kira a ce ai an yi walima ma. Idan an zo a wurin wa'azin naka ba da za a yi, an shirya bayan kayi wa'azin kuma za a zo a yi cashiya. Na'am. Ko kuma ka gama wa'azi yau da yamma, kuma da magariba za a tafi picnic. Akwai wanda ya gayyato wani malami a garin nan, da ya zo sai ya raba mutanen nasa gida biyu, ya ce waɗansu su tafi fati, wasu kuma su tsaya a wajen walima. Shi ya karama kallawa ya zo an gayyace shi walima, za a yi wa'azi, za a abin nan, aka ce ina ango, an ce ai sai dai ya yi koya ai mai afuwa, wallahi yana can ana fati ne. Nan kuma ya zo ya takura wa malami, ya kashe lokacinsa, ya kashe aikinsa, ya kashe waye, ya ce je masa walima. Kusa ni koyaushe na sha gaya wa 'yan uwa, ni walima ba ta fiye burge ni ba, saboda akwai shubha a cikinta. Kawai sun tafi suna fati, nan kuma an bar miskinai. Aka makalla ya zo, ya tikila ya je ya kare bincikensa, ya zo wanda zai wa walima sun tafi fati. Ya rantse da Allah, kana zuwa kana jin labari da inda shi ne malamin, ya kamata ana gaya masa ai sai ya fati a kurum. Kuna son wa'azi, mu haɗu a masallaci na. I amma annas ma yahtarimuna al-ulama wala yubajjilunahum wala yahtarimuna al-ilm, khususan fi Kano huna. Kuma na sha gaya muku, ina maimaita muku, kun ga yanzu garin nan saboda ana da yawa, masha Allah, yawan fa bai wadatar da al'umman ba, amma su al'umman da ake musu karatun, saboda karatun ya musu yawa, ba su ganin mutuncin karatu. Babu Ahlus sunnan da baya kimanta ilimi irin Ahlus sunnan garin nan wallahi, kimanta karatu da kimanta malaman. Wallahi sau da yawa malam mukan je ƙauyuka wa'azi, in ka ga inda suke tada hankalinsu idan za mu je, da sarkin garin da wane ne da wane ne, a gayyata maza da mata da waye da waye. Abinda ɗaya daga cikin ku zai iya zama minti 30 40 yayi adiresin ɗinsu ya gama, sai ka ƙare musu wa'azi ma akan alwala ma suna ta suna jin daɗi saboda mana musu bayani. Amma ka je ka ga majalisan ilimi na malamai a nan da ake ta karatu, mutane ba sa so. Sai ga akwai wanda unguwarsu, akwai majalisin unguwarsu an yi shekara 15 ana karatu, amma bai taba zama aka sauke littafi ɗaya tare da shi ba. Ko kuma ɗalibai an fara karatun littafin nan da su ana yi ana yi ana yi, to kafin a sauke da wasu fuskoki za a sauke. Yanda mutane suke da himma da ƙoƙari harkar neman kuɗi kawai. To dole sai an mutunta karatun, ba fa cewa aka yi rowar ilimi ba, wajibi ne a je a yi da'awa, wajibi ne a karantar, amma ku daina zubar da mutuncin ilimi, ba daidai ba ne wallahi. Ya kamata a nuna mutane yana da tsada, ba kayan banza ba ne. Ya zamanto mutane masu ilimin, ahalul ilm, hamalatul ilm din ba su da nauyi a cikin al'umma, ba su da daraja. Bari in gaya muku abin da ake yanzu. Akwai majalisin da za su kira wani malami su yi mai rashin mutunci. Malami ne fa suka gayyato shi, yana zuwa unguwarsa yana musu karatu, sai su yi masa rashin mutunci. Idan suka masa rashin mutunci, rashin kirki, rashin mutuntawa da rashawa, sai ka ya tafi mana, in ya tafi ma ba za mu samu malamai a garin nan, Allah ya yawa da su. Akwai masu wannan, sai sun yi mai rashin mutunci sun gama ya daina zuwa, sai a je a gayyato ka kai wani malami, akram kallawa da Allah muna so a za mu samu na darasi. In suna so a sa musu darasin za su iya zuwa mota guda, amma wannan motar guda da ta zo da suka gayyato ka zo ka musu karatu a majalisin su, ranar da zaka fara karatu ba sa wurin, ba sa nan. Fashion ne kawai, sun gayyato malami a wannan masallacin nasu ana karatu, shikenan. A ai mu ne yan kwamiti ne, ai mu yan kaza kaza ne. Dan kwamiti baya zuwa gurin karatu, su ne yan tsare-tsare. Ko in ya rena ma wayo ma kana makara kana kallon makaran nan fa ta yawa gaskiya, ya rena ka. To ɗalibin ilimi kuna tashi daga yanzu don mutum ya tashi da ya kimanta, kar ka yadda ka ɗauki wannan abin da tash'uru bin naqs, kana jin cewa wai kai kaskantacce ne saboda kai ala ɗalibin Arabiya ne, wai kai maka mahaddacin Qur'ani ne, kana da ilimin addini, wai amma kana jin kaskanci, kana mai da kanka baya, wanda ku ne ahlul ilmi. Allah ya baku, ya ambace ku da ahlul ilmi, ahlul fadl, masu matsayi, amma al-insan yash'uru bin naqs, Yana jin cewa shi ba kowa ba ne ba. Ba ce akai ka girman kai ba, amma ka mutunta ilimin da kake tattare da shi. In suka yaga ka suka taka ka, to za su je su taka kowa ma. Ku fahimci wannan da kyau. Irin waɗannan maganganun suna buƙatar a yi wa ɗalibai sharhi, bayani da su da kyau. To shine bari ku ji wannan magana. Amin. Sai ya ce fa idza ra'a al muhaddithu ba'd al futuri min al mustami', malamin hadisi a da in yana karantarwa, in ya ga mai sauraron sa ya gajiya, akwai nau'i na kosawa, falyaskut. Imam al-Khatib al-Baghdadi ya ce kurin take kai shiru, ko baka kai gurin tsayawa ba, kana alama kana ganin da abin nan shikenan. Malam, wallahi akwai inda na sani karatu ne malamin zai zo ne gaba ɗaya, idan ya zo duk kowa bajewa zai ya kwance sa kurin, bacci suke gaba ɗaya, sai a bar masa masu wuce uku huɗu, wani zai daure dan ya dan yi wa malamin alfarma, yana na'am na'am, kuma shi ma na'am din in yayi ɗaya biyu yana gyangyaɗi, na'am na'am, kana ta ihu gaba ɗaya mutane masallacin kowa yana bacci. Irin wannan kawai sai ka rufe littafin ka ce to jama'a, Allah sa albarka abin da muka yi mun tsaya. A kana maka lokaci bai bace. A to aljanu zan yi wa ba gwandan je ne a daji ba. Wallahi duk yana faruwa irin wannan. Shi yasa malam Garkawi, Allah ya masa rahama, ba idan ya mutu ba, Allah ya tsare shi, yana burge ni a masallacin sa har yana da shabab matasa samari suna tsaye da littafin su ba bacci. Wai ka kwanta ana karatu kana bacci, bacci za ka yi tafi gidanku. In ka zo karatu ne, bismillah, saurari karatu. Amma ana ilimi kana bacci, ka ga wai ɗalibin ilimi da littafi yana gyangyaɗi. To shi sallah ma wannan sallar tarawihi da tahajjudi nan da ake zagayawa ake yi ana biyu, ko wani za ta kuskure ya zauna, kai tashi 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 kai. Akwai na banɗaki ma suna tsaya a banɗaki, da ka shiga ka ce to mana fito fito fito, ka fito ka fusa kai, tunda kai ka kawo kanka, to ka zo a yi addinin da gaske. Wannan duk ihtiramin ilimin ne, ko ba ka ba ne, da darasta shi. Kuma mu ne za mu yi, in ba mu yi ba mala'iku ne za su zo su yi. Kowa ya yi a masallacinsa, a makarantarsa, a unguwarsu. Kuma let mutane su san ka da principles ɗinka da ka'idojinka, su san ka haka, su so ka ba za su so ka ba, su zage ka, su yabe ka, ba dan su kake ba, daman dan wa kake yi? Dan Allah kake. Fa inna ba'd al-udaba'i qala, wasu daga cikin malamai na adab suna cewa nashatul qa'ili ala qadri fahmi al-mustami', wato nishadin malami shine alqa'il. Alqa'il huna bi ma'ana al-alim, nashatul qa'il ay nashatul alimi. Malami yana samun karsashi ne da nasadi a bisa gwargwadon fahimta masu sauraro. Idan malami yana karatu ana ganewa, sai ya fi samun ƙarfin gwiwa da ba da ilimin. Amma in yana yi ba a ganewa, shi ma sai ya samu mai gajiyawa. Sun masaka bi sanadihi an Zaid bin Wahab qala, sai ya kawo yake cewa qala Abdullahi haddasa alqawm haddith alqawma ma ramaquka bi absarihim. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kai malami, kai wa mutane hadisi, ka ba su karatu matuƙar suna kallon ka. Fa idza ra'aita minhum fataratan fanza, in kaga sun kife suna gengedi, fanza, to ka janye jikinka ka daina karatun nan, ka hakura, dan kar ka zo kai ta ba da shi yana tafiya a banza, ka gaji. Ina fatan kuna fahimta. Imam Malik yake cewa la yanbaghi lil alimi an yatakallama bil ilmi inda man la yutiquhu. Shi kansa malami dan kada ya rinka zubar da ilimi a banza, bai kamata malami ya rinka magana akan ilimi ba ga wanda baya iya fahimtarsa. Fa innahu dhullun wa ihanatan lil ilm. Wanda baya fahimtar ka to gengedi yake ko hankalinsa baya jikinka, baya jikin shi, to wannan ai kaskanci ne da wulakantar da ilimi. Imamu Shafi'i yana cewa aka ce hina wajada man la yabtaghi ilmahu wa la yuridu jawdata fahmihi wa lamsin min alqaumi nufurun wa min almuhimmu futuran fa ansha yaqulu. Yana magana akan kada a ba da ilimi ga mutanen da ba su da sha'awan ilimin, ko wanda suka nuna gajiya wasu da kosa wasu, kar ka zo kana ta liƙawa dole sai an yi. A'a, kar ka yi wannan. Sannan ya ce alkitabatu an shaykhi halar darsi wal mudhakara. Ana so ɗalibi ya rinka kasancewa yana rubutu, yana tare da wato abin rubutu Lokacin da ake karatu. Wa hiya takhtalifu min shaykhin ila akhar fafham. To amma wannan fa matsalar ta sha bamban daga malami zuwa malami. Akwai malamin da shi kwata-kwata shi abin da yake so ka saurare shi, baya so ya ga yana karatu kana rubutu. Haka ne? Zai ce yaya ina magana kana rubutu? Ko a malaman boko ma in kun lura akwai wanda shi kuma yana so in yana yin lecture kuna me? Kuna jotin. To shi yasa yake cewa wa hiya takhtalifu min shaykhin ila akhar fafham. To kenan kowane malami kan mu'amalance shi da abin da yake so. In ka fahimci malamin ka yana so in ya an yi magana a rinka taliki, to shi kenan. Wani kuma baya so a yi rubutun kurin shi a saurare shi yake so, ra'ayin shi ne. ولهذا أدب وشرط. Wannan yana da ladabi kuma da sharadi abin da ya kamata a kula da shi. Amma al'adabu fa yanbaghi laka an tu'lima shaykhaka annaka sataktub. Me ladabin? Duk ɗalibin da zai rinka rubutu a wajen majalisin malaminsa to ya sanar da malamin cewa zai rubutu. Wannan idan malamin bai fitar da ra'ayinsa yayi bayanin ayi ko kar ayi ba. Amma idan malamin ya fito ya ce ku rinka rubutawa, ku rinka jotin, ai akwai malamin da zai ce ku rubuta, ko ma ya zargi wani baka da littafi baka da biro. To kaga wannan ai ka riga ka san ra'ayinsa ne, yana so a rinka rubuta abin da yake faɗa, ai kaidin ilimin da yake faɗa. To wannan kaga ba sai ka nemi izinin sa ba. To amma akwai wanda baya son a rubuta. To wanda baya so a rubuta shi so yake a haddace. To sai ka fahimci yana faɗin wasu abubuwa da sauri da kai gaskiya ba za ka iya haddacewa ba. To sai ka je bayan darasi ka ce akram kallah ni din ina so ka dan min izini saboda ina da raunin ƙwaƙwalwa zan riƙa rubutawa. To ka nemi izinin shi. Kun fahimce ni? Mumtaz, mumtaz. Aw katabta ma sami'ta hu muzakaratan, ko kuma ka sanar da shi ma akram kallah maganganun da kai fa na rubuta. Lallai ka ce muzakarar da muka yi, ilimin da ka zakara mu ka tunatar da mu, to na rubuta. Lallai ka gaya masa. Ka ji wannan ladabi ne ko? Wa amma shartu fatushiru ila annaka katabtahu min sama'ihi min darsihi. To kai ma fa in ka je zaka karantar da ɗalibanka, in wata fa'ida ce ta ilimi da ya bayar, to lalle ne kai nuni wa ɗalibanka cewa fa kai ma ka fa'idantu ne daga wannan karatu daga wurin malaminka. Ina fata ana fahimta. Shine amfanin footnotes da ake idan an yi littafi ko an yi rubutu. Za ga malami ya yi littafi ko littafin da ke gaban ku, za gani idan ya yi sai sauƙaƙa sai sa lamba. Wannan yana nuna cewa jawabin nan ya fa'idanto shi ne daga gurin wani littafi kaza, ba wai shi da ka ba. Shi yasa yanzu a yanayi na bincike na zamani, mutum baya zuwa ya zo ya mutane littafi kurman littafi. Ka zo kai littafi shafi 10, shafi 20, amma babu yar hashiya, ba footnotes. A to duk abin da ka rubuta da ka rubuta shi dole, ko dai ba word to word ka ɗauko ba, daman ba a san wannan ɗaukan word to word ka rinka canjawa, shine ilimi. To sai ka ce ka fa'idanci wannan ilimi ne, wannan bayani da kai daga littafi kaza, ko ba ka ba ne? Shi yasa malamai suke ce kullum idan za a karanta littafin wani malami to ai mai addu'a. Yanzu mai wannan littafin Bukura Abu Zaid, Allah masa rahama, kullum idan mun zo sai mu ce qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, kowa ya san maganganunsa ne muke karanta. To shi ma din kuma yayi kuma yana faɗan wani ya ce kaza, sai ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Abdullahi bin al-Mubarak ya ce. To wannan shine amana ilmiya, amana ta ilimi. Amma ɗalibi ya zo ya ta zuba ya ta faɗin ko ya rubuta littafi babu reference, a ina dole sai da reference, a ina karanto, saboda ai ba wahayi ake maka ba. To wannan shine sharaɗin sauraron malami da sauraron karatu na ainihin wato malami. Lallai ne ka nuna cewa ainihin wato ka karɓo ne daga gare shi. At-talaqqi anil mubtadi' ihzar aba al-jahli, ay sahib al-jahl al-mubtadi' alladhi massahu zaygu al-aqidati wa ghashiyathu suhbu al-khurafa, yuhakkimu al-hawa wa yusammihi al-aqla wa ya'dilu 'an an-nass, wa hal al-aqlu illa fi an-nass, لأنه يستحيل أن يخالف عقل صريح نصا صحيحا، فإن كان فالعلة في أحدهما، ويستمسك بالضعيف ويبعد عن الصحيح. ويقال لهم أيضا أهل الشبهات وأهل الأهواء. ولذا كان ابن المبارك رحمه الله تعالى يسمي المبتدئ الأصاغر.
فثبت في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن التماس العلم عن الأصاغر، إن من أشراط الساعة أن يلتمس العلم عند الأصاغر. A nan gurin malam ya yi magana ne akan shi ya halatta ai karatu gurin malami dan bid'a ko bai halatta ba. To sai ya sa wa malami dan bid'a abal jahali, ya ce ihzar abal jahali. Abal jahali ana nufin shaykhul mubtadi. Kai dalibi ka nisanci malami dan bid'a. Ihzar me to ai sahibul jahali al mubtadi'a, wanda ya samu karkata a aqida, allazi massahu zaygul aqida. Waye dan bid'a? Ha? Ban ji ba. Wanda ya samu karkata aqida, bai da aqida. Da kuma wanda yake tare da khurafa. In an ce khurafa, tarkacen irin abubuwa wanda ba su da wato asali, al-khurafiyat wa sha'waza. Kalmar al-khurafa ɗin nan suka ce an ciro ta ne daga sunan wani mutum, ismu rajulin ne, wanda aljanu ne suka shiga jikinsa suka canja masa tunani. Shi duk abin da ya gani sai ya zo ya ba da labari a kai, kuma ya zo ba da labari sai su ya rinka faɗin ƙarya. To sai suke ce da shi khurafa, kamar wanda yake ɗebo kowane tarkacen zance kawai. Kun fahimce ni? To kamar ɗan bid'a shi ka san karatunsa babu rariya, komai zai ɗebo ya abu nan. Jama'a kula da karuwar lawo kafa 3353, duk wanda ya wani Allah zai bashi ladan annabawa 70. Haka ya je karanto a littafi saboda bayi da rariya. Malamansa ba su koya mai tace magana ba, komai ya ɗebo faɗa yake kawai. Kaga wannan gashiyatu suhubul wato khurafa, ai an sa ashab gajimare ko hadiri ya lulluɓe shi. Yuhakkimul hawa wa yusammihi al-aql, sai rinka hukuntar da son zuciya, wai sai ce son zuciya ra'ayi wai shine hankali a wajensa. Malamin bid'a son zuciya ra'ayi shine hankali, bid'arsa ita ce hankali, sunna kuma ita ce bata a wajensa. Wa ya'dilu anin nass, Allahu akbar. Yace malamin bid'a ya'dilu, kalmar al'adlu tana nufin almailu, kun gane? Sai ya kauce wa nassi, ya ɗauki son zuciya, ya dan bid'a ai bai zama dan bid'a ba saboda sai da ya kauce wa nassi ai. To shine hadarin yin karatu a gurin dan bid'a, zai iya ɗaukan ƙarya ya gaya maka. To amma kala kala ne dan bid'a, akwai dan bid'an da baya ƙarya tabbas, shi yasa ma aka samu wasu malamai cikin salaf sun yi riwaya a wajensu. Akwai kuma wanda yake makaryaci ne, ga bid'ar ga ƙarya, yad'u ila bid'atihi. Malam ya ce wa halil aqlu illa fi an-nass, yau ai hankali tacece hankali ai daga nassi yake. Me yasa? Li'annahu yastahilu an yukhalifa aqlun sarihun nassan sahihan. Hankali lafiyayye ai bai zai saba wa nassi ingantacce ba ko? Lafiyayyen hankali, duk wanda ya ga hankalinsa an kawo nassi wai ce wai wanda ai ya saba hankali, a kai ne mahaukaci. A to ya za a yi hankalinka ya zama shine daidai, nassi kuma ba daidai ba? Yanzu kama abin da turawa ne suka yi wa shari'ar Allah ai. Maganar Allah, maganar manzon Allah, sai suka ce bai dace da zamani ba, wai ya saba wa tsarin rayuwa. Sai suka ce a ajiye Qur'ani, a ajiye sunna, a ajiye abin da annabi ya hukunta, a ɗauko abin da ɗan adam ya hukunta. Ka ji dan girman Allah, ɗan adam mai tsugunawa ya kashi, mai fitsari, wanda bacci yana ɗaukansa, wanda yana iya yin mantuwa, yana kuskure fa. Wai sai aka ce wai dokarsa wai ita ce za a hukunta mutane, ita ce daidai, shine constitution. Amma alqur'ani littafin Allah, wanda la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Subhanallah, wai alqur'ani kuma wannan wai tsofan littafi ne, wai bai dace wai da zamani ba. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki, ko kun gane ko ba ku gane ba. In ba haka ba, me dalilin da bai sa bara ya hukunci da alqur'ani ba? Kuma inda musulmi ne zalla ma fa, kaddara arne bai imani da alqur'ani ba, a musulmin zalla ma a ba su hukunci da qur'anin ma ya gagara. America da Ingila ba za ta bari ku hukunci da alqur'ani ba, kuna cikin musulmin. In an yi magana sai an taba human rights, amma human rights ɗinsu ya ƙare ne akan musulmi. Idan musulmi aka kashe, in musulmi aka yi waye, babu human rights, ba za ka ma ji ɗuriyarsu ba. To.
To sharrin bid'a ta sauka ne daga nassi ta kama hankali, kuma wai hankalin irin nata. To duk hankalin da ya kauce wa nassi ya zama hauka. Yawa, fa in kana fal'illatu fi adi ma in ko ba in dai haka ne, to dole dai ɗaya ko dai hankali ya samu illa ko nassi ya samu illa. To wanne ne ya samu illa? Hankali ko nassi? Hankali. Nassi kuma ya zai samu illa tun daga Allah yake. Wa yastamsiku bid-da'ifi wa yub'idu an sahih. Dan bid'a sai ya riƙe da'ifi ya nesa da sahihi. Ko ba ga ba ne? Su da'ifan hadisai su ne kayan su, amma sahihin hadisi a'a. Wa yuqalu lahum aidan ahlu shubuhat. Idan baka sani ba, yana cikin sunan da kin yan bid'a. Wani gurin sai ka ji an ce ba a ce ahlul bid'a ba, sai a ce ahlul shubuhat, ko kuma a ce ahlul ahwa. ولذا كان ابن المبارك رحمه الله تعالى يسمي المبتدع الأصاغر. ابن المبارك sai yake ce da yan bid'a yana sa musu suna al-asagir, kanana, ya mai da su kanana. Kaman wani ya zo ce, malam ka daina mana karanta mana, malam ka daina mana yarinta. To dan bid'a gurin Abdullahi dan Ibn al-Mubarak wato mai karanta a cikin al'amuransa. Ai wani yana da karanta, wani yana da karanta a Hausa ma fa suka ne, ta'ani ne, nazk ko jayyid. To shine ya zo a cikin hadisi manzon Allah yake cewa annabi sallallahu annahu an iltimas ilmi an al-asaghir, annabi ya hana karɓan ilimi wajen ahlul bid'i. Shine yadda Abdullahi ibn al-Mubarak ya fassara wannan hadisin. Manzo Allah ce inna min ashrati sa'a an yaltamisa al-ilmu inda al-asaghir. Ai yana daga cikin alamar tashin alkiyama kaga mutane sun koma gurin yan bid'a suna ta karatu. Ya kamata a ce kana kiyaye aqidarka dan kar ya je halakar da kai. Kun fahimci wannan? A wannan magana ingantacciya ne kamar yadda Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya inganta ta cikin Fathul Bari. To malamai sun yi saɓani menene ake nufi da al-asagir na hadisin. A wasu sun ce ahlul bid'ah su ne asagir, daga cikin su akwai Abdullahi bin al-Mubarak ko? Wasu kuma suka ce al-asagir shine a karɓi ilimi daga waɗanda suka zo bayan sahabbai amma suna fifita ra'ayinsu akan nassi. Malamin da kaga zai zo ya kawo nassi ya ce eh ga hadisin ga aya amma dai bai dace da mu ba, to wannan ya zama cikin asagir. Ga nassin ya zo amma yana fifita ra'ayinsa akan nassi, kana ganin nassi zai kauce masa, to wannan yana cikin al'asagir. To fassara ta uku na al'asagir, manzo Allah ya hana neman ilimi a gurin al'asagir su ne alladhina la ilma indahum. Wallahi mutum ko yana da furfura gemu har yana jan ƙasa, in dai ba da ilimi sunansa sagir a ilimi. To annabi ya ce ku daina karɓan ilimi gurin wanda ba su da shi. Yanzu akwai masu da'awan suna da ilimi din, sun nuna su malamai ne, amma kuma duniya ta san ba malamai ba ne. Alal hakika ba su da abin da suke da'awa a kai din. To duk wanda ka fahimci abin da yake ƙoƙarin koya ma shi ma bai fahimce shi ba, to kai nesa da shi dan zai je ya kifa ka. To wannan duk suna cikin al-asagir. Wasu gaskiya al-asagir su ne masu ba da fatawa ba ilimi. Duk abin da ka tambaye shi sai ya kakalo ya baka amsa, amma bai da ilimi. Wannan su ne wato al-asagir. A yi karatu, in mutum ya karatu zai iya ba da fatawa, in yi karatu zai iya ba da ilimi, amma bai da ilimin, bai yi karatun ba kuma ya ɗauki riga ta malamai. Akwai wanda suke sa babbar riga kullum dan a ce malamai ne, ko yana ɗaura rawani kullum, ko yana riƙe dogon carbi kullum, ko yana shiga irin ta malamai. Wani yana so ya zama shi malami ne amma ya ƙi je karatu. Mutum yana ɓata lokacinsa kurin yana ta yawace yawace baya karatu amma ya da'il ilm. To wannan yana cikin al'asagir. In ka gane shi karkai karatu a gurinsa. Ta'allam fa laysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu wa inna kabira al-qawmi la ilma indahu saghirun idha iltaffat bihi al-mahafilu, kamar yadda muka karanta. Sai وقال الذهبي رحمه الله تعالى ما لك cewa Imam الذهبي yana faɗa Allah ya masa rahama kamar yadda a cikin Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 4 shafi na 473 72 kai. Yace idan ra'aita al-mutakallim al-mubtadi' yaqul, in kaga dan bid'a yana cewa da ana min al-kitabi wal ahadisi wa hati al-aql, ka bar aiki da hadisi, ka bar aiki da Qur'ani, ka ba mu magana ta hankali. Fa'lam annahu Abu Jahl, to ka sani wannan Abu Jahl ne, jahili ne kurum. Wa idza ra'aita as-salika at-tauhidi yaqulu da'ana min an-naqli wa min al-aqli wa hati az-zawq wal wajd. As-salika at-tauhidi wasu mutane ne da suke ambata su irin kamar yan bid'a yan dariƙa ɗin nan, waɗanda suna cewa su abasu, suna cewa da'ana min an-naqli wal aql, Wa min al-aqli, a bar mu da naqali, abin da aka ruwaito ba ruwan mu da shi, ba ruwan mu da hankali, ka ba mu zauki da alwajd. Zauki shine abin da mutum zai ji, haka shi ma alwajd. To fa'lam annahu iblis qad zahara bi surati bashar, to ka sani wallahi wannan shedan ne ya bayyana a surar dan adam, aw qad halla fi, ko ya fada cikin sa. Fa in jabunta minhu farhab, in ka ji tsoron sa to ka gudu kawai. Wa illa fasra'ahu, in baka ka kayar da shi, ka daga shi ka buga a gar. Wabrak ala sadrihi, ka durkusa akan kirjinsa. Wa qra alaihi ayatul kursi, ka karanta masa ayatul kursi. Wa khnaqahu, ka shaƙe shi. Yawa, Abu Jahal a nan guri yana nufin ma'abucin bid'a kenan, wato dan bid'a allazi masahu zayghul aqidati wa ghashiyathu sahabul khurafa, wanda yake harkar bid'a da khurafa kenan. Allah kiyaye mu. Duk wanda yake cewa ba ruwansa da nasi sai dai ya aiki da hankali, to wannan ya shiga uku. Ai addini ana aiki ne da nasi ba da hankali ba. Wanda kuma yake cewa shi a matsar masa da nassin da hankalin ma gaba ɗaya ba ruwansa da shi, salikun tauhidi kenan suke ce da shi. To wannan shi ma iblisi ne, inji Imam Zahabi. Wa qala rahimahullahu ta'ala aidan, wa qara'tu bi khatt shaykh al-Muwaffaq, na karanta da rubutun Shaykh al-Muwaffaq, qala ya ce sami'na darsahu ay Ibnu Abi Asrun, mun ji darasin Ibnu Abi Asrun ma akhi Abi Umar, tare da dan uwana Abi Umar. Wan qatana, sai muka dan ɗauki lokaci, muka ɗauke haka ba mu zo ba. Fa samitu a akhar akhi yaqul, dan uwana yana cewa dakhaltu alaihi ba'du, daga baya na shiga wurin sa, fa qala liman qata'tum anni, sai malamin shi Abi Umar sai yake cewa afwan, sai shi Abi Asrun, Ibn Abi Asrun din yake cewa me yasa kuka daina zuwa karatun mu? Qultu inna nasan yaquluna, ai mutane ne muka ji suna cewa innaka ash'ari, kai dan ash'ariya ne. Fa qala wallahi ma ana ash'ariyun, hadha ma ana al-hikaya, ce wallahi ni ba dan ash'ari ba ne, ba ni ba dan ash'ari ba ne. Yace wannan dai shine hikayar zancen da muka kawo muku. A nan abin da yake so ya nuna maka, kai ɗalibin ilimi ka daina zama gurin malamin bid'a kwata-kwata, kada ka zauna ko da bidiyar sa hakika ce kamar bidiyar ash'ariya. To kaga yanzu waɗannan mutane saboda wannan malamin ba ash'ari ne suka daina zama a wajensa. So malamai sun yi bayani akan karatu wajen dan bid'a saboda illolinsa, ba dole ne ba duka duka ne dan bid'a za a ce ba za a yi karatu a wajensa ba, amma dai irin waɗannan a nesance su, musamman dan bid'a da yake kira zuwa ga bid'arsa, ko musamman ga ɗalibin da bai da ƙarfin da zai iya bambance a tsakanin sunna da bid'a. Wa an Malik rahimahullahu ta'ala qala la yu'khadhu al-ilmu an arba'a, ba a karɓan ilimi a gurin mutane guda huɗu. Safihun yu'linu safa, wawa da yake bayyana wautarsa, malami wawa, ana samun malami amma kaga wawa ne ita wauta, wa in kana arwan nasi, ko da yafi kowa riwaya ku kurabu da shi. Wa sahibu bid'atin yaɗu ila hawahu, da dan bid'a da yake kira zuwa ga son zuciya. Wa man yakzib fi hadithin nasi, duk wanda kaga in an zo zance yana ƙarya to kar kai karatu a wajensa, Allah kiyaye mu. Wa in kuntu la attahimuhu fil hadith, ko da dai ni in ji Imam Malik bana tuhumar sa a hadisi, amma dai yana magana a cikin zancen mutane yana ƙarya, to baran karɓi ruwansa ba. Wa salihun abidun fadilun, bawan Allah salihi mai ibada mai falala, idan kana la yahfazu ma yuhaddisu bihi, baya haddace abin da yake ba da shi, bai kiyaye ba, shine la yahfaz, ko dai hibzu kitab ko hibzu qimatar ko hibzu sadr. Malami baya kiyaye abin da yake karantarwa, to wannan bai kamata a karatu a gurinsa ba, dan ko bai sifantu da sifa ta malami din ba. Wallahu ta'ala a'lam.